ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 3 ga watan 3 shekara ta 2026. Har yanzu bayan Allah suna ta aiko da gudunmuwa ta marayu. Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya wa dukiyar ku albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, ran da 'ya'yanku za su zama marayu sai Allah ya tausaya musu.
Gaskiya ne.
Ku ci gaba da tausaya wa marayu, bala'o'i da ke damun wannan al'umma Allah ya kawo mana sauƙi. Ku tausaya wa na ƙasa, wanda yake sama shine Allah ya tausaya muku. Aliyu Amiru Magaji, Aliyu Amiru Magaji ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1.
Allahu Akbar.
Allah ka wa dukiyarsa albarka.
Amin.
Allah ka wa rayuwarsa albarka.
Amin.
Idan yana da 'ya'ya, Allah ka musu albarka.
Amin.
Idan iyayensa suna raye, Allah ka musu albarka.
Amin.
In sun riga mu, ya Allah muna roƙonka ka lulluɓe su a cikin aljanna firdausi.
Amin ya Rabb.
Ya Allah muna roƙonka kar ka bari ga bakin ciki a cikin zuriyarsa ko a cikin dukiyar shi.
Amin.
Da mu da shi Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanna firdausi ranar tashin alƙiyama.
Sallallahu alaihi wa
Amina Bukar da Sadiq Muhammad sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50, jumla naira 100,000. Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ka yi dukiyarsu albarka, ka yi rayuwarsu albarka.
Amin.
Amina, idan kina da yaya Allah ya musu albarka, an baki da su Allah ya baki masu albarka.
Amin.
Idan kina da miji Allah ya masa albarka, in babu Allah ya baki mai albarka. Maryam Isa ta yi kuma marayu gudunmuwar kuɗi naira 35. Allah ka mata albarka, ka yi wa zuriya ta albarka.
Amin.
Ya Allah, iyayenta in suna raye Allah ka musu albarka, in sun riga ma Allah ka lulluɓe su da rahama. Alhaji Sa'idu Abubakar ya aikowa marayu gudunmuwar kuɗi naira 21,500. Ya ce ko yana barar addu'a ga mahaifiyarsa. Ya Allah ka saka masa da alkhairi, ka dukiyarsa albarka. Mahaifiyarsa idan tana da rai Allah ka mata albarka, in tana cikin damuwa Allah ka yaye mata.
35,000 ne na Maryam Isa. Ko ne yana 35,000 ne, ba naira 35 kamar yadda kace ba.
Oh, Maryam Isa 35 ce? Ba naira 35 ba, naira dubu talatin Da biyar.
da biyar.
A gani ba naira 35 ba. An fahimci gyaran da Allah rama yake yi.
Eh.
Wannan baiwar Allah Maryam Isa abin da ta yi ku gudunmawa 30,000 Da biyar.
da biyar.
Allah ya mata albarka. Wanda ya buƙaci a yi mahaifiyarsa addu'a, ya Allah, mahaifiyarsa in damuwa take da ita, Allah ka yaye.
Amin.
Allah ka rufa mata asiri, ka mata albarka.
Amin ya Rabb.
In ta riga mu, Allah ka lulluɓe ta da rahama. Allah ka sa aljanna firdaus ta zama makoma a gare ta. Ƴaƴanta da ta bari duka, Allah ka tsare su, ka musu albarka. Wasu bayan Allah sun shirya sun aiko mara gudunmawar kuɗi naira 20,000 20,000, jumla naira 120,000. Ya Allah, waɗannan guda shida kwashe suka zuba aljanna firdaus ranar tashin alƙiyama. Masu naira 100 zuwa naira 5,000 sun ba da gudunmawar 155,000. Allah duk ka san su. Allah ka raba su da talauci. Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Mutanen masallaci sun aiko naira 25,000 da naira 450. Ya Allah, duk wanda ya ba da sadaka cikin wannan sadaka, Allah ka masa albarka. Allah ka raba su da talauci, ka haɗa su da arzikinka. Ya Allah, mu da su ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aljanna firdausi ranar tashin alƙiyama. Na faɗa muku babbar hanya da ake samun sauƙin maƙwabtaka da Annabi aljanna shine hanyar taimakon marayu. Ashiru Baban Daidai, director project na ƙungiyar Izala ta ƙasa, ya yi ko marayu da gudunmuwar naira 100,000. Ya ce amma sadakatun jariya ne yake so ga mahaifinsa.
Masha Allah.
Wato Magajin Rafi. Allah ka gafarta wa Magajin Rafi. Allah ka lulluɓe shi da rahama. Allah ka sa ya zaka yana aljannar firdausi. Allah ka haskaka masa kabarinsa.
Amin.
Allah ka kamsasa masa kabarinsa.
Amin.
Allah ka sa kyawawan ayyukansa suna ɗabe masa kewa a cikin kabari.
Amin.
Yayin da ya bari kuma duka, Allah ka musu albarka.
Amin.
Mata da ya bari, Allah ka musu albarka, ka tsare su. Abin da aka tara gudunmuwa a yau ta marayu, naira 1,556,950. Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Akawun number na marayu 0004553753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz Bank. Name: JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Daga yau ma majalisinmu ya samu manyan baƙi da suka kawo wannan majalisi ziyara. Daga ciki akwai mai martaba sarkin Kiyana, mai martaba sarkin Kiyana, Alhaji Abdullahi Hussein daga jihar Nasarawa. Mai martaba sarki, muna maka raba da zuwa wannan majalisi. Mai martaba sarki dama in yana gida wannan wa'azi baya wuce shi. Ran da kira na waya ce, kai, ba zan rinka jin wa'azi daga gida ba, zan taso in taho nan birnin tarayya Abuja, ne ma in zauna a majalisi a yi wa'azi tare da ni. Wani abubuwan sha'awa shi ne da ya zo baya wucewa ya ce a bashi VIP, ya ce wa'azi ya zo, sai dan canja kama haka, sai shiga cikin talakawa, sai ya zauna ƙasa, ya naɗa kafar wannan, sai yana sauraron wa'azi. Jiya bayan tashi da wa'azi sai Allah ya gwada mana shi. Muka ce muna neman mai martaba sarki kamar zo daga gaba zauna, saboda yan uwa masoya su ganka su maka addu'a, kai ma ka musu addu'a. To mai martaba sarki, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kwanaki can ya yi wani katafaren masallaci kamar a Saudiya a masarautarsa, inda ya gayyaci mai alfarma sarkin musulmi da kansa, Alhaji Sa'ad Abubakar, da manyan sarakunan Najeriya irin su mai martaba sarkin lafiya, mai girma gwamnan Nasarawa, memba ne shi ma, yana zuwa yana sauraron wannan tafsiri. To shi ma mai girma gwamna ya halarci taron a wannan rana, kuma ya gayyaci shugaban ƙungiya na ƙasa, Fadilatul Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau. To kuma duk inda ɗaki zai tafi sai da ragaya. An gayyaci shugaba, kun ga ai mu ma mun shigo ciki, mu ma muka je muka zauna muna zara ido.
Me wanda yake gwadawa yana nuna maka kishin addini. Akwai taro da yake shiryawa na wata gidauniya ta musulunci ta mutanen Kiyana. Duk shekara ake taron. Da wuya ka samu wani babban malamin sunna a Najeriya da ba taɓa gayyata sa irin wannan taron ba. Taron da aka yi bana an gayyace mu da ni da shugaba Balalau. An tara mutanen Kiyana maza da mata, ga mai martaba sarki zaune da kansa, ga mai martaba sarkin lafiya, shugaban majalisar sarakuna ta jihar Nasarawa zaune da kansa, da sauran 'yan majalisu da sauran 'yan uwa duka. Sarki ya kasa ya tsare, ya ce duk abin da Allah ya yarda a gaya musu, a gaya musu, kuma mun isar da saƙon Allah. Sannan da tsari da ya zo da shi na inganta makabarta, wani tsari na zamani. Na yi yawon Najeriya, ba taɓa ganin irin wannan tsarin ba sai da Allah kai da Kiyana. Yadda ka ga ana manajin makabartar Baki'a a ƙasa mai tsarki, to haka aka yi wa ita ma wannan makabartar tsari, da kuma asibiti ta musulmi da za a riƙa zuwa ana samun magani, duk ƙarƙashin wannan foundation ne. Mai martaba sarki, Allah ya ƙara maka tsawon rayuwa, ka ta irin wayannan ayyuka na alkhairi. Sannan akwai Gwani Sanusi Abubakar, shugaban Center for Quranic Recitation da take ina ta ƙasa baki ɗaya. Ina Gwani Sanusi yake? Gwani Sanusi dan mai geze a takbir. To Gwani, muna maka maraba da zuwa. Masu yi mana karambani akan Qur'ani kuma su bi hankali, yau akwai gwani a majalisar tamu. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Amin.
Na'am. Allah rama, ina muka kwana, ina za mu tashi?
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون.
Na'am.
إن الله بكل شيء عليم.
Mun fassara wannan.
إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah ya ce inna laha, lalle Allah, lahu mulku samawati Wal ard.
wal ard.
Mulkin samai da ƙasa nashi ne. Cewa mana local government, ya local government yake shugabanta ko?
Na.
Gwamna fa?
State.
Ya jiha. Shugaban ƙasa ba, Mr. President. Duk wanda kura da kaga ana tayarwa, iya Najeriya ake shugabanci. Da an shiga America sai a riga bin layi da traffic, saboda nan ba Najeriya ba ne ko?
Ƙwarai.
Aha, to shi ba Allah sama da ƙasa, sammai gaba ɗaya da ƙasai gaba ɗaya ƙarƙashin mulkin wa suke?
Allah.
Allah maɗaukin sa. Ko ga har ƙarfin Trump da power Trump da ya jangula wa kansa rigima, shi da kansa ya gane rigima za ta canja kala, ya fara nema ya sulhu ko ya shi ya hangi akwai matsala. Shi Allah shi ne bai fuskantar matsala. Shi ko ba gaba ya karya ta karyu, ba wanda kuma ya sai ce bata karyu ba.
ولا يخاف عقباها.
Kuma shi Allah duk abin da ya bai tunanin mai zai, bai tsoron mai zai biyo baya, ba abin da ya dame shi. Allah kenan. Ya kashe babanka da daddare kuma da safe ka gaida shi, kuma za ka yi sallah asuba ba saboda Allah ya kashe babanka da daddare. Gaban duniya wanda zai kashe babanka da daddare, da safe kuma ka gaida shi. Kai, wani ƙarfin mulki sai Allah.
Allah.
Allah da ƙarfin mulki yake. Ɗanka kenan guda ɗaya Allah ya kashe shi kuma ka je ka gaida shi da safe. Kana son matarka kamar ka faɗa rijiya, Allah ya kashe ta, kuma dole ka da safe ka je ka gaida shi, saboda ƙarfin mulki irin nashi. Amma mai mulkin duniya ya kashe maka ɗa, a mafi ƙaranci ka Allah ya isa. Mafi ƙaranci ka ce Allah ya isa. Sarkin Fawa alƙali ce na ɗaure ka wata 6. To an ga bakin sarkin Fawa yana motsi amma ba san me yake faɗa ba. Alƙali ce dakata sarkin Fawa, na ga bakin ka yana motsi. Ba dai tsine mu albarka kake baka.
Ya ce to amma dai ka san ba za ka ɗaure ni wata 6 sannan ya ce Allah ya maka albarka ba. Saboda haka ya rage za ka gano me nake faɗa. Inna Allaha lahu mulku samawati wal ard. Allah ya ce wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ko ba bayan Allah ba ku da wani masoyi majibincin lamari, ba ku da wani mai taimako ko ba bayan wa? Ko ba bayan Allah madaukakin sarki. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce ya gaba da rama.
Akwai wa yumit, akwai
Da mun tsallake yuhyi Wa yumit.
wa yumit.
Yuhyi shi yake rayawa, wa yumit sannan shi yake me? Shi yake kashewa.
Na'am.
Shi yasa nace sai ya kashe maka wanda kake so kuma da safe ka gaida shi.
Gaskiya ne.
Na'am, sai Allah ya ce na gaba da rama.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة، الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم.
Sai Allah ya ce na gaba.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
التكبير.
الله أكبر.
التكبير.
الله أكبر.
التكبير.
الله أكبر.
Wayannan ayoyi guda biyu
Na'am.
su suka tona asirin addinin shi'anci da addinin ƙalaƙato.
Na'am.
Addinin shi'anci, addinin zagin sahabbai kenan.
Na'am. Na'am.
Da addinin wa?
Ƙalaƙato.
Ƙalaƙato, cewa sunna ba sai ta fassara Qur'ani ba. Ko? Su suna da kwakwalwar da za su fassara Qur'ani ba sai an tuntuɓi annabi mene ne fassara Qur'ani ba. Saboda shi dan Kala Kato ya gane Qur'ani kyakkyawan ganewa da bai da buƙatar annabi masa ƙarin bayani. Ƙaton ƙauye. Aya. Kullum zaka je shi ba su da aiki banda kwakwalolin bukan sahabbai. Ai sahabi wani ya yi kaza, ai sahabi wani ma ya yi kaza, ai an yi kaza, an yi kaza. Ko?
Na'am.
Kamar da Kala Kato shi babu aiki shi ko kullum kwakwalo a da kake wannan hadisin kuka ƙarya aka yi a ciki, wannan hadisin matsala kaza yake da shi, wannan hadisin shi ma ai ya ci karo da menene menene, wannan hadisin ake sake ba su da aiki banda wannan. To bari mu je da wannan ayoyi guda biyu suka haska mu. Yau za ga ɗan Kala Kato hauka yake.
Na'am.
Tun kamin mu daure shi. Kuna cewa sahabi kaza yayi kaza, wace ce ta yi wace ce? Ko?
Na'am.
Abubakar yayi menene menene, ya hana Fadima menene, Fadima ta yi wace ce wace ce, Umar yayi menene menene, Abu Hurairah ya buga ƙarya, a Mugira ibn Shuba yayi menene, wane ne yayi wa ake yin shi ake. Amma suka kai ganin cewa sahabban annabi duka sun yi ridda, waɗanda ba su yi ridda ba su ne mutum bakwai masu sauƙin ra'ayi, wasu ka ce mutum biyar su da waɗanda ba su yi ridda ba, sauran duk ridda. Kai Allah ka gafarta ba.
Ya rabbal alamin.
Mata annabi su Aisha durin da duniya, a lahira ma sai an mata haddi, haddin zina da ne da sauran maganganu da shedanci da rashin mutunci. To kaddara ma a ce sahabban sun yi duk wannan laifukan da kuka ce kuka ambata. Sai Allah ce laqad taballahu Ala nabi.
ala nabi.
Haƙiƙa Allah ya yafe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi tuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi da laifin da ya da wanda bai ba duk Allah ya yafe mashi.
Na'am.
Laqad taba Allahu ala nabi wal muhajirina, haka nan muhajirun Allah ya ce ya karɓi tubansu, ya yafe musu gaba ɗaya. Wal ansar, haka nan ansar ya yafe musu gaba ɗaya. Bakin sahabbai ya zaka da sahabban annabi? Wai wannan hadisi ne nake karanta ko aya nake karanta?
Aya ce.
Aya ce. Allah ya ce muhajirun ya yafe musu, ansar ya yafe musu. Allazina tabauhu, waɗannan da suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi sa'atil usra, a lokacin tsanani, shine sanda za a je yaƙin Tabuka. Sanda za a je da na bari tambaye ku, Abubakar yana cikin su ko baya ciki?
Yana ciki.
Umar yana ciki ko baya ciki?
Yana ciki.
Usman yana ciki ko baya ciki?
Yana ciki.
Aliyu yana ciki ko baya ciki?
Yana ciki.
Abdurrahman bin Auf yana ciki ko baya ciki?
Yana ciki.
Talha ibn Ubaydillah yana ciki ko baya ciki? Waye yana ciki ko baya ciki? Sa'ad ibn Abi Waqqas. Ansar. Ha? Su Sa'ad ibn Ubada. Eh? Allah ya ce to gaba ɗayansu ya karɓi tubansu, ya yafe musu, ya gafarta musu. Da Allah duk taron ku nan akwai da bai taɓa saba wa Allah ba? To ina so da zai ban garanti sabon da yawa Allah, Allah ya bashi garanti ya yafe mishi.
Man alladhi
Wa ya samu wannan garanti?
Babu.
Sai dai mu har yanzu kuka muke, muna fata, muna roƙo Allah ka yafe mana. Amma mu ce muna da garanti Allah ya karɓa ya yafe, babu da shi. Amma sahabbai ba suna da garanti Allah ya karɓa ya yafe musu. In ji wa? In ji Allah. A ina? A Qur'ani. Sai dai baka yarda wannan Qur'ani ba ko sai ka ga mutanen duniya. Laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu, wanda suka bi shi fi sa'ati al-usra, a tafiya mai tsanani, shine zuwa ina?
Tabuka.
Me yasa tafiya ta zama mai tsanani? Sabai da aka yi tafiyar da su, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka bayyana mana tsanani. Suka ce tsanani uku: usratu zahar, usratu zahar, wa usratu zad, wa usratu ma. Matsala uku aka haɗu da ita: tsanani na ƙarancin abin hawa da za a je wajen yaƙi, ga tafiyar da nisa, ba wadatattu raƙuma da za a hau balle dokuna. Sahabbai suka ce masu gata a cikinmu su ne waɗanda mutum uku za a ba su raƙumi ɗaya. Idan wannan ya hau aka yi tafiya kilomita 1 sai ya sauka, sai wannan ya hau, shi kuma wancan ci gaba tafiya da kafa tare da ɗan uwan shi. In aka ƙara cin tafiya kilomita 1, shi ma sai ya sauko, sai wancan da bai hau ba sai ya hau. Waɗannan su biyu da suka ɗana su kuma su yi wa tafiyar kafa. In an ƙara kilomita 1 sai ya sauko, sannan sai na farko ya sake mai ya sake hawa. Kenan idan tafiyar kilomita 900 ce, kilomita 300 kai akan abun hawa, kilomita 600 da ƙafa kai.
Allah Akbar.
Masu gata ke. Sabai suka ce akwai inda za ka samu al'asharatu ya ta'aqabuna fi ba'iri.
Allah.
Sahabi guda 10 raƙumi ɗaya za a ba su. Idan wannan ya hawa kai kilomita 1 ya sauko, second on the list ya hau kilomita 1 ya sauka, next ya hau, kafin na farko a sake dawowa kan shi sai guda tara da sun hau gaba ɗaya, sannan a dawo kansa. Kenan idan ya kilomita 1 kan raƙumi, sai ya yi kilomita 9 da ƙafa kafin ya sake hawa raƙumi. Wanda mai bambancin sa da wanda ya je da ƙafa. Kenan idan tafiyar kilomita 1000 ce, kilomita 100 ya kan raƙumi, kilomita 900 ya yi su da ƙafa yi su. Wannan musulun da suka yaɗa addinin sabon Annabi Muhammad wanda kai wani sai zo da bakar hula ce duk yan wuta ne, duk ya kai su wuta, abin ban haushi kuma ya kai uwar shi aljanna.
Sallallahu alaihi wa
Allah ka gafarta mana.
Amin ya Rabb.
Matsala ta biyu, ƙarancin guzuri, babu abinci wadatacce. An kai lokacin da abinci ya zo ƙarshe, ya za a yi maleji? Masu gata shine mutum biyu a ba su dabino guda ɗaya su tsaga, wannan ya ci rabi, wannan ya ci rabi, sai a sa maka ruwa ka ɗan kurba. Kuma idan ka bar Madina har suka shiga Tabuka, ba inda za a samu rafi ko wani kududdufi ko wani kwari ko wani gulbi inda za a ɗebi ruwa. Ruwan da aka kanata daga Madina na aka tafi da shi shine za a sha hanya. A me ma za ka yi ɗaukar ruwa? Dabino. Masu gata su ne waɗanda za a ku biyu sai a baku dabino da sai ku tsaga, ya ci rabi, ka ci rabi, sai ka ɗauko ruwa kuma shi kenan, sai sanda aka sake samun dama. Yanzu kai da ka saba ka zauna ka cinye alale dunkule uku, ka shanye kuɗin kofi ɗaya, in an ce ka yi buɗe baki ka ce na dai fara. Marasa gata sai da ya kai taron ku biyar ko shida ko bakwai za a ba ku dabino kwara ɗaya, ba figa za ka ba. Sabai suka ce kunna da musuhu, in aka baka dabino ka sa a baki za ka tsotsotsi dabino ne, ba za ka sa haƙuri ka taba da haƙuri ba. Idan ka ɗan tsotsotsa, ka ɗan tsotsotsa, ɗan zaki zaki ya gyara maka yanayin bakin ka, sai ka cire, sai ka miƙa wani kusa da kai, sai a ɗan baka ruwa sai ka ɗan kurɓa kai, shi ma sai ɗan tsotsa ya tsotsa, sai miƙa wani kusa da shi. Kamin a kai kan na ƙarshe, dabinon ya koma ƙwallo fari sal, ba a sa haƙori ba, da tsotso kawai an tsotse shi gaba ɗaya kamar yadda ake tsotse tantan, saboda ƙarancin abinci. Sahabbai saboda ƙarancin ruwa ya kai ga har ƙarancin raƙuma nan da ake da su, mutum zai soke raƙuminsa ba dai yana da buƙatar naman ba, sai saboda raƙumi yana ajiye ruwa a cikin tumbin shi. To wannan ruwan na cikin tumbi shi za a rinka ɗebo tumbin, ana matse ruwan, ana zubar da tumbin gefe, kashi kashin tumbin gefe, ana ɗebo ana matsewa. Dan wannan ruwan da za a tara shi aka dinga ba sahabbai suna kurɓa.
Allahu Akbar.
Akwai sanda wannan ɗin ta da ta gagara, mutum sai yanke jiki ya faɗi. Sai na baka ya ce, ya Rasulullah, ka roƙa mana Ubangiji, Allah ya sa wa addu'a ka albarka. Abin ya kai farko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya rinka yin addu'a, Allah ka tausaya mana, kar ka bar kishi ya halakar da wannan al'umma wacce za ta je daga addininka.
Sallallahu alaihi
Ya Allah, ka ba mu ruwa. Sahabbai suka ce wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sauke hannun shi a ƙasa ba, Allah ya sa aka hada emergency hadari, emergency gajimare, kan ya sauke hannunsa ruwa ya fara zubowa daga sama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa
Wannan ruwa da shi sahabbai suke wanka, aka tara aka sha, aka tari wanda za a zuba a jarka jarka, sannan aka yi mai ruwa ya ɗauke. Bayan ruwa ya ɗauke, suka ce da muka zagaya sai muka ga wallahi ruwan saman da aka yi iya zagayen sansanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da suke iya nan aka yi ruwan da ka tsallaka sansanin kaddas ko dugo ruwa da bai fada a wurin ba. Wanda ya nuna cewa specifically wannan ruwan zuwa kaiwa annabi ya kai tare da sahabbansa.
Amma
Kar sauran da zaka zaga ka ci mutuncin su. Cewa sai waɗannan manyan bayan Allah. Duk wanda ka ji na zagin sahabbai, to in Allah ya dabe da rabo a duniya kuwa lahira. Shi yasa ayoyin da muka karanta a baya sun ga mana dama ƴan aljanna mutum uku ne ko? As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Na biyu su ne al-ansar. Na uku su ne suwa? Allazina tabauhum bi ihsan. Ko allazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
To sai waɗanda suka zo daga bayan mu ɗin nan, amma da sharɗin muna yin addu'a, muna ya Allah ka gafarta mana, sannan ka gafarta wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne ƴan uwan mu da sun riga mu da imani. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Shine alladhina tabawu fi sa'atil usra min ba'di ma kana yazigu qulubu fariqin minhum. Bayan kin yi kiris zukatan wasu daga cikin su ya karkata saboda tsananin da ake ciki da halin da ake ciki, su gagar fitowa yaƙi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce thumma taba alaihim, sannan Allah ya yafe musu, karɓi tubarsu. Sai Allah ya ce innahu bihim ra'ufur rahim. Lalle shi Allah dangane da waɗannan sahabban mai jin kai ne, sannan kuma mai tausayi ne. Allah da kansa ya ce yana jin kan sahabbai, yana tausayin su. Allah mu ma ka ji tausayin mu, Allah ka ji kanmu. Sai aya ta gaba.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
To dan Kala Kato, ya za ka fassara wannan aya idan baka tuntubi sunna ba? Allah ya ce wa ala thalathati, haka nan Allah ya karɓi tuban waɗannan mutanen guda uku, alladhina kullifu, waɗanda annabi ya ba da umarnin a daina magana da su. Shine ma'ana alladhina kullifu, ba wa alladhina takhallafu, waɗanda ba su fita yaƙi ba. A alladhina kullifu, su din ne aka yi watsi da su, aka daina musu magana, amma da umarnin wa? Da umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To su da da mutanen guda uku, dan Kala Kato, su waye? Ya zai yi in san su in ban koma zuwa ga sunna ba? Ya zai in san su in ban koma zuwa ga sunna ba?
Gaskiya.
Hatta idza baqat alaihim al-ardu bima rahabat, har sai da ƙasa ta zama ta musu kunci duk da yalwarsa ta. Me yake nufi da wannan? Wa baqat alaihim anfusuhum, kai rayukan su ma suka musu kunci. Wa zannu, sai da suka tabbatar Allah malja'a min Allah illa ilayhi, babu mafaka daga Allah sai dai ka je wajen Allah ka nemi mafaka. Thumma taba alaihim liyatubu, sai Allah madaukakin sarki ya karɓi tubar su domin ya nuna masu hanyar da za su bi su tuba, Allah ya karɓi tuba. Sai Allah ya ce inna Allah huwa tawwabur rahim, shi ne at-tawwab mai yawan karɓar tuba, ar-rahim mai jin ƙai.
huwa tawwabur
Faɗa mun ya za a fahimci wannan aya? Sai ka koma zuwa ga sunna ta Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai ka koma wajen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman ibn Abdullah ibn Ka'ab ibn Malik. Shi Abdurrahman shi ne ɗan Abdullahi, shi kuma Abdullahi shi ne ɗan Ka'ab ibn Malik. Ka'ab ibn Malik sahabi ne, yana cikin wayannan mutanen guda uku.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ji da za a yi.
To shi fa.
To shi yanzu wannan da ke karanta maka Qur'ani ba.